Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida kashi na uku na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bayan ƙwaya ɗaya tsakani, Farida ta siyo salad da kayan miya, amma saboda tana jin kanta ita fa matar ɗan sarki ce, sai almajiri ta samu ta bashi ₦20 ya ɗaukar mata 'yan kayan miya a 'yar leda baka, yana binta a baya da shi yana take mata baya. Tana hanyar komawa tana yanga da izarta, wani matashi da gani ka san ɗan tasha ne, zai kai shekara 33, ya tari Farida. Da gani ya yi shaye-shaye sosai, ya ce, "Ke ya ana miki magana kina wani share mutane?" Yana ciccije baki ya ce, "Na ga kina wani izza ne, ko ke ce Izzatu? Ai kya salalawa ranki har ana miki magana kina wani shan ƙamshi kamar kin ga kashi. Na rantse da Allah sai na mamake ki, dan ma an ganki ana so shine zaki raina muna hankali dan uwarki." Farida babu ko tsoro saboda ƙarfin gwiwar prince ɗinta fa ya kusa zuwa ya ɗauke ta ga baki ɗaya. Ta ce, "Kai da Allah rufe mutane baki, idan kana jin kai ɗan tasha ne to wallahi ni na fi ƙarfinka. Kai ai baka cika ɗan iska ba, tunda har yanzu idan dare yayi gidan uwarka kake kwana, idan dare yayi a bayan uwarka kake kwana, duk dare baka kwana a bariki. Ai kuwa baka je ko ina a iskanci ba, tunda har dare zai yi ka koma gida wajen iyayenka. Da abu ya faru sai gida zaka koma, ai kai banza ne. Ai yan tasha ma baka ma kama kafarsu ba, baka ma san ƙwaya ba. Kai ko kashin kadangare kake sha haka zaka ganni ka ƙyale ni, ni ba kalar ka bace. Kuma wallahi ka taba ni idan har prince ya zo sai an kulle ka an jefa mukullin a katon teku, kai da fitowa har abada." Shi dai dan ƙwaya ma dariya kawai ta bashi, da tunaninsa mai hankali ce, amma yanzu ya gano san ba ta da hankali ma ko kaɗan, bai ma dace ya saurare ta ba. Kawai sai ya juya zai tafi, sai Farida ta ja tsaki. Aiko ya juyo a fusace ya dinga kwaɗa mata mari kamar Allah ya aiko shi. Sai da ya kumbura mata kumatu duka biyun ya ce, "Don uwarki wallahi sai na kashe ki, na kashe banza, ba irin mu ake yi wa haka ba, sai na kakkarya ki na ban miki tarihi yau." Belt ya zaro yana cewa, "Yau sai na kafa miki tarihi a rayuwarki, ina so na shiga record yau." Ya dinga tafkar Farida tana ihu. Ganin ita ake jibga ba wanda ya magana ko ya hana, sai ma farin ciki da mutane suke yi. Dama ta damu kowa a layin. Ai kuwa dan ƙwaya bai ƙyale ta ba, sai da ya farfasa mata jiki, ya mata ligib ya bar ta nan. Almajiri mai riƙe da kayan miya ya jefar da kayan miya a gabanta ya fece da gudu da ragowar canjin 300 na Farida. Dan bashi ta ya riƙe mata ga baki ɗaya. Sai kannanta su Alhakka da Falaki su ne suka zo tare da tallafa mata suka ja ta gida. Yazid yana gidan ya ji duk abin da ake. Kawai dariya ya dinga yi yana murna yana gode wanda ya zane Farida yau. Yana kallon Hajiya kamar ta yi hauka tana ta bala'i da masifa za a kashe mata ‘yarta. Ta haukace a tsakar gidan tana ta bala'i tana cewa wannan ai hassada ce da bakin ciki. Saboda kar ɗan sarki ya zo ya ga Farida fes shine aka yi makarkashiya aka turo ɗan daba ya tsokane ta, ta magana kuma ya farfasa mata jiki. To wallahi bari Allah ya kawo mijin nata ya zo, za mu ga uban wanda zai hana mu mu warwasa a garin nan. Malam wanda ke kan wheelchair ɗinsa a tsakar gida yana jin rediyo ya kalle su kawai ya ce, "Kun yi asara mahaukatan banza, ina kika taba ganin ana yarda da mafarkin abin da ba ku da tabbas?" Farida tana kwance saman tabarma ta rari mahaifin nata ta ce, "Wallahi da gaske ne, mun je an yi mana duba, kuma ko jiya sai da na ƙara yin mafarkinsa ya zo da motoci sun fi biyar, ya ce min sunansa Fuzel, yana nufin Generals kenan. Dan kai baka yi boko ba ne ba za ma ka gane ma'anar turancin ba, ni kuma ba zan ɓata lokaci na ba wajen fassara maka ba, saboda yanzu na kusa zama gimbiya. Sunansa Fuzel, ɗan sarkin garin nan ne, wato Sarki Usman Manu Lamido. Hajiya babba wato Bilkisu tana da yara biyar.
Salman, Aliyu, Saima, Naja'atu, Hassan da Hussein. Sai mata biyu, ita ce Ayusha, 'yar asalin Algeria ce. Sai mata ta biyu ita ce Ayusha, 'yar asalin Algeria ce. Sarki ya ganta a ƙasar Brazil ya aure ta, ya kawo ta Najeriya. Bayan shekara 2 ta haifo ɗanta ƙato kyakkyawan gaske. Fari haka yake, kuma shi ba chocolate ba, kuma shi ba za a ce mishi fari ƙalƙal ba. Wani irin fata ce da shi unique. Duk wanda ya kalle shi ya san ya gama kaiwa ƙarshe. Aka sa masa suna Fuzel. Tunda ta haife shi sauran matan suka yi mata ca da baƙin ciki da hasada irin na gidan sarauta. Ganin za a kasara mata rayuwar ɗanta, sai ta tattara nata nata tare da ɗanta ta koma Brazil, inda suke rayuwa da iyayenta. Sarki ransa ya ɓaci saboda ba yanda bai yi ba akan ta zauna, amma ta ƙi yarda. Jinin Larabawan Algeria ce, ba ta ƙaunar talauci. Ita shi ya sa ma ta yi auren Sarki Usman, saboda ta san akwai kuɗi. Rashin haƙuri ya sa ta gudu da ɗanta. Ita ma kanta Ayusha ba matar arziki ba ce. A can Fuzel ya girma, wanda shi kansa sarki bai fi sau 5 ba ya taɓa ganinsa a duniya. Yana bin ɗansa da addu'a kuma yana burin dawo da shi gabansa, saboda addininsa yana tsoro kar ɗansa ya faɗa halaka. Shi kuma Fuzel addu'ar mahaifansa ta bashi, duk da bai da wani ilimin Islama da yawan gaske, amma ya san me yake, halaye ne da shi masu kyau, sai dai ba za ka gane hakan ba sai ka zauna da shi. Sarki yana so ya dawo da ɗansa ya zauna da shi a Najeriya, shi da ƙasar waje sai dai da yawo. Kuma magana ta zo ƙarshe tunda mahaifiyar Fuzel ta amince ɗanta ya dawo ƙasar mahaifinsa. Amma kar ya sake ya auro mata wacce ba jininta na Larabawa ba, ko kuma ba 'yar mai kuɗi ba, shine sharaɗin Ayusha, kuma Fuzel ya amince. Salman a yaran sarki shine babba kuma shine magajin sarki, domin mutumin kirki ne, komai na sarauta yana gaba. Yana da tarbiyya, mutane suna ƙaunarsa. Sai Mahmud, Ishaq sannan Fuzel su ne manya. Hajiya Rahina ana mata lakabi da mai kallon gabas, tana da yara biyar ita ma, Na'ima, Fatima, Haisam, Rumaisa sai Auta Ammar. Sarki Usman yana da ƙanne biyu, Hajiya Zainabu sai Alhaji Isa, wanda shi sarautar har kala uku yake riƙe da ita a nan garin Nasarawa. Yana da mata biyu da yaransa mata da maza sun kai 10. Hajiya Zainabu tana auren Sarkin Katsina, yaranta uku kacal, duk 'yan mata ne saboda Allah bai bata haihuwa da wuri ba. Sai sauran 'yan uwa wanda duk jinin sarauta ne, duk sarauta ce da su. Haka yaran sarki kaf maza duk hakimai ne, da ƙarin wasu sarautun a kansu. An yi an yi Fuzel ya ce baya so shi. A rayuwa ya tsana harkar sarauta da ake yi a nan ƙasar. A yi ta wani girmama mutum kamar za a bauta mishi. Shi baya so, abin baya burge shi. Saboda haka sarki ya ƙyale shi, ya ce ko ya dawo ba za a takura mishi da harkar sarauta ba. Duk abin da yake so shi za a yi mishi. Saboda shi yana son freedom. Saboda ana so ya zauna kar ya gudu ya koma can, ya ce fat ɗinsa kar ya ga fadawa a ciki. Mai aiki maza biyu, mace ɗaya ta yake so, mace kuma ta kasance babba, sannan shi zai zaɓi wacce ta yi masa. Sai maza biyu nan shi ma zai zaɓa da kansa. Sarki ya ce ya amince masa, sannan ya ce a ɗauke shi a airport next week, kuma zai shiga makarantar addini ya ƙara ilimi a kan nasa. Fuzel yana jin Hausa amma shi bai iya mai da Hausar ba sosai. Hakan ma saboda Amir ɗan ƙanin babansa Waziri Ishaq tare suka yi karatu a London. Har masters suka yi. Amir ya koyi Hausa da ilimin addini. Fuzel bai shan komai, baya neman mata, bai taɓa yin ko budurwa ba. Yana da hankali daidai gwargwado. Fuzel kyakkyawa ne na buga a jarida, duk inda kuke neman kyau da kyan sura to Fuzel ƙarshe ne. Kuma malam wallahi ni ce matarsa, ni zai aura. Ni Farida na faɗa maka, na sake rantsewa ni matar ɗan sarki ce. Har bikinmu da yanda za a gudanar da shi duk na riga da na sani a mafarki. Kuma nan da kwana 5 zai bayyana a gidan nan, za ku ce na faɗa muku. Ni Farida matar manya ce, kwanan nan za ku ganni da Hajiya A private jet, muna hawa motoci na alfarma, muna shiga da fita a cikin gizina. Tunda malam kai ka haife ni, zan sa ya kai ka ƙasar waje, ko za a dace ka warke, duk da na san kai ma ba sona kake ba. Zan gina maka gida mai kyau, ka ci albarkaci na. Tunda Farida ta fara labarin mafarkinta akan Fuzail, Malam da Yazid suke jin tatsuniya. Malam ya ce, "Sha sha sha, daga jin sunan kasan na aljanu ne, wai Fuzail. To aljani ne, babu wannan sunan a jinsin mutum. Kina mafarkin aljani kina rantsuwa da gaske ne." Farida ta ce, "Za ku gani kuma wallahi ba ƙarya ba ne, amma ko kai malam ai sunan aljanin kake sa mana. Ka sa waƙi a Falaki, Masatura, Sa'iha, amma Farida, Manal, Yazid, mu ne mu kaɗai Allah ya taimake mu, iyayenmu mata suka dage sai da aka canja mana suna mai daɗi. Amma ai gashi nan ka sake maidawa a kan ƙannenmu. Amma Fuzail ne zaka ce suna aljani?" Wata tsawa Yazid ya daka mata. "Ba fa sa'anki ba ne malam, shi fa ya haife ki, ki san me zaki ringa faɗa a gabansa. Idan ma mafarkin naki gaskiya ne, mu ina ruwan mu, ki auri ɗan sarkin maka mamana." Hajiya Tarab ta ce, "To ɗan bakin ciki, saboda ba ƙanwarka bace Manal ko? Insha Allahu aikin wanke-wanke da shara za ta yi masu har gidan sarauta. Hassadar ku sai dai ta bi ku, aniyar ku ta bi ku." Yazid tashi ya tura malam har zuwa ɗakinsa, suka koma suna hira abinsu. Suna shiga malam ya kalli Yazid, hawaye yana zubo masa saboda irin ɓacin ran da Hajiya ke cusa masa tare da yaranta. Yazid ya riga da sani, lallashinsa ya shiga yi, ya ce, "Dan Allah malam ka ƙyale su, ba su kaɗai Allah ya baka ba, ga mu. Manal ma jibi za ta zo ta taya ni kula da kai, ka daina damuwa don Allah malam." Malam ya jinjina kai ya ce, "Hakika a baya na tafka kuskure, gashi ina girba abin da na shuka. Allah ka yafe min." Yazid ya ce, "Haba malam, kamar baka san kaddara ba, ka yi haƙuri." Malam ya kalli Yazid da yake goge mashi hawa ya ce, "Abin da ya dame ni shine 'yan gonaki na na ƙauye da suka rage mana, nake ɗan tabuka wani abin da kuɗin noman nasu. Wai gwamnati ta ƙwace su da wasu na mutane wajenta ne, wai yanzu wata university za ta gina a wajen, kuma babu ko diyya da za a biya mu." Salati Yazid ya saki ya ce, "Malam, waye ya faɗa?" "Tun sati 2 da suka wuce kawunku ya bugo waya, su ma har da wasu nasu ciki. Ni dama ka san layi biyu suka rage min a can, duk cuta ta cinye komai nawa. To yanzu gashi dan abin da muke dogara da shi ya ƙare. Gashi ba mu da geron koko. Gashi kai ma Allah bai baka wata sana'a ba ta kirki. Yazid, ga karatunka ga na sauran yara." Yazid cikin ƙarfin hali ya ce, "Kar ka damu malam, Allah zai rufa a asiri ai. Dama Allah ke yi ba dabaran mu ba. Yanzu ma shi zai yi mana. Mu dage da addu'a." Malam ya ce, "Haka ne, Allah ka dafa mana don girman ka. Allah," cewar malam shi ma. Sajiya duk ba su san me ake ciki ba. Suna ta shirin tarbar bakin su suke yi, dan sarki Fuzail na cikin mafarki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa.